Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewar yanzu kan gasar ajin Premier ta dawo, gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta dawo, wasanni sun fara ɗaukan ɗumi ƙwarai da gaske, musamman a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda tabbas mun kalli wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ta murza da Getafe a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. An tashi wannan wasa 1-1 ƙwarai da gaske, kuma Nico Williams na ƙungiyar ta Athletic Club ya taka leda a wannan karawa, inda aka tashi wannan wasa ƙwarai da gaske kunnen doki. Kazalika gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Juma'an nan Manchester United za ta da bayan daga inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham wasan farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda shine zai yaye labule a hukumance. Za a da fagen daga a gasar ta Premier. Za mu dubi Manchester United inda a ranar Asabar akwai karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ipswich Town tun da misalin ƙarfe 12:30. Za mu dubi karawar Arsenal insha Allahu a faifan bidiyo da za mu saki a sanyin safiyar Asabar din insha Allahu, karawar Liverpool din, karawar Arsenal da Wolves, yayin da a ranar Lahadi Manchester City za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za mu dubo waɗannan jerin wasanni ga baki ɗaya tare da ƙungiyar idan lokacin wasanni su suka zo ƙwarai da gaske. Amma a daidai wannan lokaci hankalinmu zai fi karkata akan Manchester United, wanda fa tabbas ita ne za ta yaye labule, za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Gasar La Liga ma ba za a bar su a baya ba ƙwarai da gaske, saboda Real Madrid za ta murzale da a ranar Lahadi, Barcelona tana nan a fagen daga a ranar Asabar. Duka za mu dubi waɗannan jerin wasanni idan lokacin murza ya zo. Amma fa duk da haka makonni biyu suka rage kafin rufe kasuwar musanyar 'yan wasa. Babba bai samu manta da wannan kasuwa ba a wannan mataki. Dole mu mai da hankali kan kasuwar musanyar 'yan wasan, mu ci gaba da binciko bayanai ƙwarai da gaske domin jaddada bayanai kamar da suka dace a wannan shafi dangane da jerin ƙungiyoyi insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, dole gasar ta Premier za mu dangana. Ina kaga lokacin ɓata lokaci? Lokacin da na fito zan toyin wannan faifan bidiyo ma zanzaro ne, saboda ana tambaya na wai ƙwallo zan je, ne ce musu ya mana ƙwallo zan je in buga, amma da baki, saboda kakan wasa ta dawo, abubuwa sun ɗau ɗumi ƙwarai da gaske, kuma mun shirya fafutuka domin ganin cewa mun ka bayanai ta kowane ɓangare dangane da waɗannan jerin ƙungiyoyi insha Allah. Duk da na ga wani ɗan Arsenal yana korafi a wannan shafi, yana ta da jijiyan wuya, wai na sa suna asaran data, suna zuwa suna kallon faifan bidiyo babu bayani dangane da Arsenal, musamman su ɗan ƙasar Ingila wa mutuwa da wani ce. Saboda na ga wani har ya ga masa ya ce in babu ne ba a faɗa, to me zan zo in ga maka babu ne, ko kana so mu dangana shafukan jaridun gulma ne? Ni dai in akwai abin da ƙungiya ta taɓa yi wanda ban zo na faɗa ba ne, sai ka zo ka gaya mun. Amma fa kai kanka baka san akwai bayani ba, amma kana so in kama ka shi a matsayin babu. Ni ban san ta ina wannan abu ba zai yi ƙwarai da gaske. Ni dai na san na kware wajen ka bayanai zirgin. In ƙarya ka tambayi mu ga Real Madrid bayani kan ɗan wasa Kylian Mbappe da muka shafa kusan shekara 2 ana kai kawo dangane da wannan ɗan wasa. Ban yi kuskure ko na minti guda dangane da bayanin Mbappe ba. Haka zalika sauran jerin kungiyoyi. Barcelona ta ɗauki Olmo a wannan kasuwa. Arsenal ta ci Bruno Riccardo Calafiori. Kuskuren minti guda ban yi ba dangane da bayanin Riccardo Calafiori, kuma ban taɓa zuwa na ci maka na manta ban ka bayani kaza a daidai lokacin da aka yi shi ba. Saboda komai ina ɗaukan sa a matakin da yake, ina warware shi, kuma ba shi zai saka in dakata ba. Ba maganar ɗaga kafa, ba maganar ɓata lokaci, shafi yana nan, in ka ga dama ka bibiya, in ka ga dama kar ka bibiya. Amma dai abin da zan ga maka shine ba za ka taɓa samun abin da nake baka a ko ina ba a faɗin duniya. Ina da wannan tabbacin. Ni kaɗai ne Nazir Jarmaje, shi kaɗai ne shafin kurra guda ɗaya ne, kuma sahihan bayanai su zirga suna nan a wannan shafi. In ka tafi an yi ba kai cikin kwanciyar hankali ma zan ga maka wannan, saboda na yarda da iyawana ƙwarai ku da gaske. Allah ya riga da ya bani kyauta, ban biya ko sisi ba, kuma tabbas kai ma ina baka shi cikin kwanciyar hankali, saboda ba biya na kake ba, cikin sauƙi nake maka wannan aikin. Hankalinka baya tashi in dai har ka kunna faifan bidiyo, duk abin da baka ji na faɗa ba in ka bincika ma dito ƙarshe sai dai ka ji ga abin da ba shi ba ne ƙwarai kuwa. Amma Manchester United za mu dangana wannan mataki. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙarfe 8 filin wasa na Old Trafford, Manchester United za ta cinkari ƙungiyar ƙwallon kafa Fulham. Bari ni dariya. Bari ni dariya. Yawa zan yi bayani ne, sahihin bayani kuma bayani zirgin zan yi, don haka ba maganin dariya. Yawa bari ɓatare, saboda yanzu lokaci ne na wasanni sun dawo, babu wasa ƙwarai da gaske. Abin da zan jaddada maka shine tawagar Manchester United kakan wasan da ta gabata tabbas an fuskanci gwagwarmaya. Ba zan me yasa nake dariya ba yana maganar Manchester nan. Braga muku, bari kwantar da hankali na yawa, bari sako. Manchester United kakan wasan da ta gabata ƙwarai da gaske an fuskanci gwagwarmaya gabas da yamma, kudu da arewa.
Tashi faɗi abubuwa sun ɗauki ɗumi a wani mataki wanda an tsira daga mungoshi ne har aka samu nasarar lashe gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Shin menene babban matsalar Manchester United a kakan wasan da ta gabata? Da yawa daga cikin magoya baya za su ce maka matsalar yana ɓangaren tsaron baya. Andre Onana ya tafka kurakurai a farkon kakan wasa. An samu raunukan 'yan wasa da dama a wani mataki. Lisandro Martinez babu shi, ba Victor Lindelof, ba Harry Maguire. Hasali har Carlos Casemiro shine dan wasan da aka bi da shi baya yake tallafa 'yan wasan tsaron baya na ƙungiyar ta Manchester United, musamman ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Luke Shaw shi ma baya nan. Diogo Dalot ya kasance yana buga kowane ɓangare a duk inda ya samu kansa, yayin da Aaron Wan-Bissaka shi ma aka saka shi a cikin tawagar, dole ana so ko ba a so, saboda ba tabbas dole buga wasa a wannan gurbi na cikin ƙungiyar, saboda 'yan wasan babu su, saboda ana fafutukar jinya. 'Yan wasan baya na ƙungiyar ta Manchester United ba wai ba su yi ƙoƙari ba ne, sun yi ƙoƙari idan ka haɗa su da tawagar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United. In ga muka gaskiya kenan. Idan muka ɗauki 'yan wasan baya na ƙungiyar, za mu ga cewar Manchester United a kakan da ta gabata, a cikin jadawalin 'yan wasan baya da aka yi wanda suka fi taka rawa, Manchester United ce na biyar a wannan mataki. Ka gane cewar ba wai ba su yi ƙoƙari ba ne, sun yi, amma rashin amfani da damammakinsa a gaban ragan abokan karawa shine abin da ya kasance babban matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To a wannan mataki tabbas United ta bi matakin da magoya baya korafin da suke da cewar tsaron baya akwai matsala. An kashe kuɗaɗe an ce fano ɗan wasan baya. Leny Yoro ya zo fan miliyan 50 aka zuba aka siyo shi. An siyi Matthijs de Ligt kusan fan miliyan 40, dan ana maganar euro miliyan 50 ne jimilla kuɗin da aka sayi Matthijs de Ligt. An sayi ɗan wasa Mazraoui duka daga Bayern Munich akan kuɗi kusan euro miliyan 20. In kai jimillan kuɗin tare da kuɗaɗen ƙari da duka Manchester United za ta biya kan waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. An inganta tawaga ƙwarai da gaske, kuma shigowar waɗannan 'yan wasa dole zai ƙara karsashi wa Manchester United, zai ƙara ƙwarin gwiwa tare da jin daɗi a zukatan magoya bayan ƙungiyar da ma 'yan wasa, saboda ba tabbas samun Matthijs de Ligt tare da Mazraoui a wannan mataki wanda tuni tana ga tabbatar da cewa 'yan wasan guda biyu sun shirya tunkarar wannan wasa kuma za su buga wasan ƙwarai da gaske, inda ya bayyana cewa Harry Maguire shi ma da a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. Ya yi magana dangane da amfani da Lisandro Martinez a gurbin lamba 3 tare da Diogo Dalot. Amma idan akwai abu guda ɗaya da zan ga maka a wannan mataki shine Lisandro Martinez bai cika jin daɗin buga gurbin lamba 3 ba, musamman idan kai la'akari da wasan da suka buga a wasan neman lashe farantin Community Shield na ƙasar Ingila. Ma'ajiye tawagar 'yan wasan baya a gefe, Wan Bissaka ya tafi. Onana yanzu ya samu Lisandro da ya sani tun Ajax, ya samu ɗan wasa wato menene sunansa De Ligt wanda ya sani tun Ajax, ya samu Mazraoui wanda ya sani tun Ajax. Mutum uku kenan cikin huɗu masu tsaron baya da duka Andre Onana ya san su gabaki ɗaya, duka ya san su a cikin jerin wasanni da suka murza a shekarun da suka gabata. Mu ajiye wannan a gefe, an kawo matsala dangane tsaron baya, an shawo kanta. Mu je ɓangaren 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United. Ba wai na manta gurbin lamba 6 ba ne, shi ma akwai ɗan takaitaccen damuwa ƙwarai da gaske. Amma idan har Casemiro zai taka irin rawar da ya taka a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, malam, a wannan wasan Casemiro da muka sani shine ya dawo, Casemiro Madrid mai lamba 14 nan shine ya dawo, ta inda ya shiga ba ta ne ke fita ba, tare gida, aiki, karɓan ƙwallo, duka shine abin da a wannan wasa. Ko mai yana nan, Bruno Fernandes ɗan ƙwallo ne, tabbas wannan yana nan, kuma kana da tabbacin cewar ƙwallaye za su shiga zare idan har Bruno yana murzali da ko da bai kai saƙon da kansa ba zai bayar wa abokan karawarsa su kai domin ganin cewar an zira ƙwallaye a raga. Matsalar ta kasance ni dai a nawa ganin ɓangaren zira ƙwallo a raga ne a tawagar Manchester United. Rasmus Højlund shine yafi zira ƙwallo a tawagar Manchester United jimilla baki ɗaya. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kuma Bruno ne yafi kowa zira ƙwallo. Mai haɗa ƙwallon shi yafi kowa zira ƙwallo, ka gane cewa akwai damuwa. Alejandro Garnacho yaro ne yanzu ke tasowa, amma na gane cewa wannan kakan ya shigo da zafin sa. To dole ne ta na ga ba wa yaron nan dama ya buga wasanni kuma a fara wasanni da shi. Kaga Ahmad Diallo nan, su bi su ne rufin asirin Manchester United. Ina gawa Ahmad Abdulrashid ne, ina ganin Manchester United, nake musu su bi waɗannan su ne rufin asirin United, a saka su gefe da gefe su buga wasa. Ga Joshua Zirkzee yana nan, saka shi a gurbin lamba 9 ka ce masa ya ci karansa ba babbaka, duk da wannan shine kakan wasansa na farko. Kaga idan har tana ga yaka, to ka gane cewa an shiga matakin da shi karan kansa yana son inganta abubuwa, yana son kawo ci gaba. Shi da kansa ya bayyana cewa United bata shirya tunkaran wannan wasa ba, bata shirya tunkaran sabuwar kakan wasa ba, duk da cewa sun san dole dama kakan za ta zo, kuma dole haka za su je su buga wasannin nan babu yadda suka iya, a cewar mai horo su Erik ten Hag. Ten Hag ya bada tabbacin cewa ƙwarai da gaske suna da ƙwarin gwiwa, suna da abubuwan da suka sanya a gaban su wanda za su cimma a wannan kakar, kuma kofuna guda biyu da ya lashe.
Tabbas kofuna ne wanda kamar sun share fage ne domin ya dangana ci gaba da lashe kofuna ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan kakan wasa mai kama. Akwai sauran wasanni a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, akwai sauran ɗiban yan kallo. Amma dai mataki na farko na samun ci gaba a cikin wannan tawaga na United shine tabbas dole ne Marcus Rashford su fahimci cewar amfaninsa ba wani mai yawa ne da shi ba a cikin sansanin ƙungiyar, ko ajiye shi a benci wannan yawa wannan yanzu shekara 26 in ba iya yin irin abin da su Mbappe suke ba shi da amfani, ya je ya zauna a benci kawai shine abin da ya dace da shi a wannan matakin. Ka manta da bayanin Ibrahim, ka manta da bayanin da kowa yake, duk da na ga sukan ba Umar sun goyi bayana da ne bayani kan dan wasa Marcus Rashford, shi ma karan kansa ai shugaban magoya bayan ƙungiyar ya yarda, har manya ya ce billahi lazi shirme ne shi. Bayani na gaskiya kenan a wannan mataki. Su Abba Ekon na san yanzu lokaci ya za a fito domin ci gaba da fafutuka. Maharazu ma ana nan an shirya tunkarin sabuwar kakan wasa mai kama. Dole ne ƙwarai ko da gaske a cikin sassanin ƙungiyar su gamsu Mahmud Garba na Manchester United din su fito a wannan mataki saboda akwai ɗiban yan kallo. Ahmad na tashan Hajjiya shi ma kira ne ya ce gobe ne, nace masa to shikenan, Allah ya kawo mu Juma'a yanzu ka, sai dai mu zuba ido mu ga rawar da za ku taka. Fulham a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa sun yi cefa ne, sun kashe kuɗi, sun je Arsenal sun sai Emile Smith Rowe maƙudan kuɗaɗe sun kashe cikin tawagar, kuma da alama ɗan wasan ya zo ya fahimci haɗakarsa tare da Anthony Robinson na ƙungiyar, wanda ya kasance shi lashe gwarzon ɗan wasa a gasar wato ajin Premier da sauran gasanni da ƙungiyar ta Fulham ta murza a kakan wasan da ta gabata. Emile Smith Rowe ya fahimci haɗakarsa tun kafin a je ko ina, saboda salon wasan da Marco Silva yake amfani da shi shine irin salon da Mikel Arteta ya amfani da shi a kakan wasan shekara ta 2021 zuwa 2022, wanda ɗan wasan a nan muka gane cewar ƙwarai da gaske ɗan wasa ne mai nagarta idan ka dubi lissafin yadda ke. A wasanni biyu da ya zira ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a wasannin share fage ya taka rawa. Dan na fahimci cewar sun gane lissafin shi da Iwobi, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To ga su dai ga Manchester United. Faduwar guzuma ne ko tuntuɓe ne tun kafin a je ko ina, ko nasara Manchester United za ta samu ta fara da kafan dama? Idan yana kan talabijin a ranar Juma'a, saboda ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United za ta yaye labulen tunkaran sabuwar kakan wasan shekara ta 2024 zuwa 2025. Ten Hag shi da kansa ya jaddada cewa lashe wasannin farko suna da matuƙar muhimmanci, to dole za su yi yunkuri na ganin cewar ƙungiyar ta kwashi maki a wannan farkon kakan wasa, saboda ya zama da cewar idan an yi nisa ta fahimci cewar tabbas ta dan kama wani abu farkon kakan wasa, ba za a mata nisa ba ko da ta tafka kurakure, saboda fa tabbas cefano sabbin yan wasa yana zuwa da irin waɗannan abubuwa. Hankalin mu yana kan United, hankalin mu yana kan ƙungiyar ta Manchester United a wannan kaka tare da sauran wasanni da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka bari mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dawo, saboda daga nan za mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da shi tunda mun kammala da United da wasan da take shirin murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ƙarfe 4 ko ce ƙarfe 8. Ba kai ga matakin hudun ba tukunna, sanyi siniya. Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da za a fafata wannan wasa. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan Kai ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka je musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan kai ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Kada dai ka manta waɗannan jerin lambobin da ka gansu, tabbas za ka iya lalubar shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine a ko'ina kake a faɗin nahiyar Afirka, musamman idan kana ƙasar Senegal ne ko Cote d'Ivoire ko ƙasar Togo ko ƙasar Ghana, ƙasar Sudan, Uganda, Angola, ƙasar Kamaru, Algeria kake, ko kuma kana Burkina Faso ko ƙasar Chad kake, ko Jamhuriyar Benin ko ƙasar Libya kake, ko ƙasar Mali, ko kana ƙasar Liberia ko a Gabon kake, ko kana Niger ne a birnin Agadez ko a Arlit ko a Niamey ko a Zandar. Da duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine din insha Allah zaka samu dukkan wani sakamako da kake buƙata cikin kwanciyar hankali, duba da cewa suna iya kai magunguna a waɗannan ɓangarori. Idan har ka dangana zaka samu abin da kake buƙata da yardan Allah insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wanda take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City wasan su na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea da rikici ya ƙi ya ƙare malam. Suna son cefanar da 'yan wasa, suna son saya. Amma hankalinsu ya fi karkata kan maganar sayan 'yan wasan ba maganar cefanar da su ba. Mai magana ta gaskiya tsakanina da kai wato Abubakar Umar 'yan kanki, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Abin da zan jaddada maka shi a wannan mataki shine suna son cefanar da Romelu Lukaku a wannan kasuwa, amma Lukaku suna buƙatar wasu kuɗaɗe masu kauri a kansa. Suna son sayan Victor Osimhen a wannan kasuwa, Osimhen ya ƙi rage albashinsa, ƙungiyar ta Napoli ta ƙi rage kuɗin fansa da ke kan Victor Osimhen. Inda zance kwana kenan har yanzu dangane da wannan bayani. Duk da cewa akwai ganawar da ta gudana a birnin London a 'yan kwanakin da suka gabata tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta, ko in ce tsakanin Chelsea da jami'in ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ta wato Napoli, wanda bayanan sun nuna cewa tabbas dole ne ƙungiyar ta Chelsea ta aiki tukuru, saboda har yanzu Osimhen ba shi da shirin rage wannan kuɗi da yake buƙata kan maganar kuɗaɗen albashi euro miliyan 11. Kaga zance ya kwana ƙwarai da gaske. Amma ba akan azumin kaɗai hankalin ƙungiyar ta Chelsea ke ba, duk da cewa suna yunkurin yin musanyar ba na gishiri in baka manta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli da wato ɗan wasa Romelu Lukaku da ɗan wasa Victor Osimhen ɗin, wanda an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli ita ma ba a bar ta a baya ba, saboda fa tabbas ta yi yunkuri na ganin cewar ta biya euro miliyan 30 da ƙungiyar ta Chelsea take buƙata, wanda an bayyana cewar idan har akan bai samu ba to za ta mai da hankalinta ne kan cefano David Neres na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ajax, kamar da bayanai suka tabbatar, ko in ce Benfica, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ka san lokacin da Neres ya fito yana bala'in sannan lokacin da suke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax, shine har yanzu hotonsa da nake gani a cikin kaina. Dan lokacin sun addabi duniya ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag na gaya maka. To David Neres shine hankalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli yake kai idan har ba su samu nasarar cefano Romelu Lukaku daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. Amma Chelsea har yanzu an bayyana cewa ba ta tsaya ba, tana ci gaba da tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid kan ɗan wasanta na gaba wato Joao Felix. Felix an bayyana cewa har yanzu jami'in sa yana birnin London. Mendes ya gagara barin birnin London ko da ya dangana ne ya karkare bayani kan dan wasa Manuel Ugarte ma duk abin yake yiwa. Saboda ƙungiyar ta Chelsea tana tattaunawa har yanzu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atletico Madrid kan wannan dan wasa domin ganin cewa ta ɗauke shi. Bayanan su nuna cewa babu wani bayani da yake nuna ƙwarai da gaske wannan tattauna tana gudana, amma ana nan a bayan fage abubuwa suna yiwuwa, saboda akwai tashin hankali tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, shi yasa abin ke tafiya kamar baya tafiya. Ka san bayanin da ya faru kan wato samun Omorodion, ga Conor Gallagher, ga shi karan kansa yanzu Joao Felix da ke cikin lissafin, shine abin da yasa ake da tashin hankali har yanzu tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, wanda shine abin da yake ka tasgaro wa dan wasa Joao Felix. Amma dai yarjejeniyar tana tafiya cikin sauƙi kamar da rahotannin suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea.
Yunkurin ta na maganar cefanar da 'yan wasa, akwai Leslie Ugochukwu wanda aka bayyana cewa Southampton tana zaurcin sa, kuma Chelsea tana ganin cewa mai horas da 'yan wasan Southampton shine mutumin da ya dace da zai ɗauki Leslie Ugochukwu ya kai shi ga matakin da ƙungiyar Chelsea take buƙata. Bayanan sun nuna cewa Chelsea tana ganin Leslie Ugochukwu yana da nagarta kamar ɗan wasa Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi yasa take ganin idan ya je aiki a ƙungiyar ta Southampton tare da wannan mai horaswa mai nagarta, idan ya kammala ya dawo za su samu Aurelien Tchouameni nasu a Leslie Ugochukwu kamar da bayanan suka tabbatar. Kun san nawa aka sai Tchouameni kwa? Miliyan 100 ba. Sai ku samu Leslie Ugochukwu saboda ya kitso kai ku ce zai zama Tchouameni. Ka kamanta 'yan ƙwallo suna inda suke, 'yan ƙwallo kuma suna wani waje daban. Akwai 'yan ƙwallo, akwai kuma 'yan ƙwallo. Billahi akwai ɗan wasa, akwai ɗan wasa ƙwarai ku da gaske. Bambancin yana nan karar a fili a idon kowa. Amma dai Chelsea za mu zuba ido mu gani shin za ta iya cefanar da Noni Madueke ko za ta sallami ɗan wasa Leslie Ugochukwu ya je aro ne ko Raheem Sterling za su kura, saboda fa lokaci na ƙara tafiya. Makonni biyu tak ake magana a daidai wannan lokaci kafin a ɗinke kasuwar musanyar 'yan wasa kowa ya tafi gida. In kun ga Aliyaro ku ce ina gaishe shi. Amma yanzu bari mu je shagon Bala Special Suya, shi yasa Aliyaron ma ba zai ganni ba. Shagon Bala Special Suya zan je in ci nama tukuna, in na gama sai mu dora a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Tsallake bayani daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma kamar da na faɗa mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yanzu sai 'yan Arsenal su ce bana musu adalci saboda bana ka bayani a kansu. Kuma abin da zan jaddada maka a wannan mataki shine bayan Mikel Merino nan ba wani abu da yake faruwa a Arsenal, kuma Mikel Merino nan ba yanzu bayanai sun yi shiru. Duk da na ga bayanan da suka tabbatar da cewa daraktan ƙungiyar Edu ya bar ƙasar Spaniya bayan jaddada tabbaci wa ɗan wasa Mikel Merino da ya da cewa tabbas za su ci shi a wannan kasuwa. Dole zai da kalli wasan Arsenal na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves mana dama. Dole da a buga wannan wasa akan idansa don ya gane shin Arsenal ta shirya ko bata shirya ba, duk da cewar mun san ya kamata su ɗan yi wani yunkuri a wannan kasuwa saboda su ce mano ɗan wasan gaba idan ka duba lissafin yadda ke. To, ‘yan Arsenal dai bayani da zan tabbatar muku da shi a wannan mataki shine ka san yanzu daga zaran hankalin kowa karkata kan kasuwa kan kakan wasa kai shikenan bayanai a kasuwar za su ragu saboda jerin ƙungiyar ma menene abin da suke buƙata baki da kusan kowa da ma ya kawo maslaha akan matsalolin sa. United ne da Arsenal din ake ganin yanzu har yanzu akwai ɗan cefane da ya kamata su kammala.
To bayan Mikel Merino sai waye ne? Dan Allah dan Annabi a sassanin ƙungiya. Shi yasa shugaban magoya bayan ƙungiyar Arsenal ya ba da shawara ce kawai duk ƙungiyar da babu bayanin an zo a ce 'yan wasan suna nan. Amma ko a jiya mun ka bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Mikel Merino, wanda a wani mataki na jaddada maka cewa ƙwarai da gaske dan wasan akwai tattuna da yake gudana, kuma nazarin Arsenal ya kare akan yanda za a yi ta raba gari ne da Eddie Nketiah kafin ta tabbatar da kammala cifino shi ma wato Mikel Merino daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad din. Shafukan jaridun gulma idan muka je kuma labarai sun kar ka. Shi yasa bambancin mu da sauran mutane kenan. Ni ba zan tsaya na ɗauko maka labarai na gul a'a, sai sahihin bayani wanda nake tabbacin cewa wani abu yana iya faruwa a wani mataki, ko kuma idan ba bai faru ba akwai mafita da za a samu da za a warware maka wannan bayani. Amma ni na fi ƙarfin wannan gaskiya. Ba wasa na zo ba da wannan kuka sani ba, ai haba. Ba da wannan kuka sani ba. Sarkin yaƙin Arsenal ya sani a yi su. Isa bai ba. Nuruddin ma daga jihar Taraba ya kira ni lokacin ina karanta labarai. Amma za mu yi wa da shi ranar Juma'an nan insha Allah, duk da na san wataƙila yana so ya ba da tabbacin cewa sun shirya tunkaran kakar wasa mai kawa ne. Ka jira kawai za mu ga abin yadda zai kasance ƙwarai da gaske. Isa bai faci duk da ba ku sayi Victor Gyökeres ba a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma dai dan wasa William Saliba shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves da Arsenal ɗin take, bayanai sun tabbatar da cewa idan har ɗan wasan ya taka rawa a wannan karawa, Arsenal kuma ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, zai kafa tarihi wanda zai zama shine ɗan wasa a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ya zarce kowa, ya riga kowa kaiwa nasarori 50 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu haka wasanni 65 ya murza. Yana da ƙwallaye ko in ce yana da nasarori 49 a waɗannan wasanni 65. Rashin nasara 8 kacal yayi tare da canjin guda 8, wanda alƙalmar ƙididdiga sun bayyana a cikin 100 yana da kashi 78 na nasara da ɗigo 4 a sansanin ƙungiyar ta Arsenal a jerin wasanni da ya murza. Kamar da Saliba jan wuya ne, billahi lazi. Ai tuntuni na sallama Saliba ni kam. Saliba jan wuya ne, ni ma na sani. Yawwa, ni ma na sani. Idan har za ku lashe gasar ajin Premier, lafiyar Saliba tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk da kakar da ta gabata bai samu wani rauni na musamman ba, kuma ya buga lokuta masu muhimmanci da Arsenal take buƙatar ya samu wannan dan wasa ya taka mata rawar gani ƙwarai da gaske. Mu ajiye Arsenal din yanzu haka ya isa. Tunda bayanan kenan iyakaci, har da waɗanda ma ban shiryo in kasa ba na zo na yi saboda ba na so a zo ana korafi gaskiya. Ba na son korafi. Akwai ɗan Barcelona ma kwanakin baya da ya zo ya korafin sa ban ma kula shi ba. Shi da kansa na ya zo yana yaba min yana cewa eh ai ni adali shugaba ne. To ai abin dama lissafi ne, a haka take. Kowa ina da lokacin da nake kashewa in yi bayani akan sa, musamman idan akwai bayanin da ya kamata a ce an warware shi ɗaya bayan ɗaya, an jaddada wa kowa cewa ga abin da ya kamata ka sani dangane da ƙungiyarka a shirin tunkarin wannan sabuwar kakan wasa. Mu ajiye Arsenal a gefe. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ƙungiya ne wanda ka san tabbas tare za su yi fafutuka da Arsenal a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da na ji Kabiru direban Trailer yana cewa wai eh ai yanzu ya kamata su yi nazari su ɗauke ni saboda ni jinin kofi ne. Ai kaga tun da kuka fara irin wannan nazarin mun gane cewa ni ne Premier yake hannun naki nan ai. Ba sai ni kawai ku bari su a wai su tsaya wasa. Amma dai ya tabbata cewa dan wasa Oscar Bobb na ƙungiyar ta Manchester City ya dangana birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, kuma zai yi wannan tiyata da aka bayyana cewa za a masa domin ganin cewa an gyara masa raunin da ya samu a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Bayanan sun bayyana cewa ana sa ran dan wasan zai jinya na makonni 3 zuwa 4 ne kafin ya dawo. Watanni 3 ga zuwa 4, ba makonni ba, wata 1 2 3 4 shine abin da aka bayyana. Shi yasa City take fatan cewa zai murmure kafin ƙarshen shekara ta 2024. Ana sa ran cewa Oscar Bobb zai kasance a birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya na akalla mako guda kafin ya dangana ya dawo filin wasa na Etihad domin ya ci gaba da murmurewa tare da fara yin aikin shirin tunkaran kakar wasa mai kama kamar da rahotannin suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Yasa na ga maka na tausaya Oscar Bobb nan, musamman rawar da ya taka wasannin share fage, rawar da ya taka a wannan kara da suka yi da Manchester United wato Community Shield na. Na ɗauka wannan kakar zai kasance kamar shine kakan da zai bayyana wa duniya iyakar iyawansa a daidai wannan lokaci. Amma Allah bai ba. Kwarai ko da gaske Allah bai ba, amma bari mu gani. Ka san Kobbie Mainoo na Manchester United shi ma kai samu rauni a kakan da ta gabata. Tun a wasannin share fage ne shi kan ma ya tafi. Ya je jinyarsa yana dawowa a watan Nuwamba, ranar da ya fara saka kafansa a filin ƙwallo muka gane cewa yaron ma ba sa'an kowa ba ne. Tun daga ranar kuma har yau bai juya ya kalli bayansa ba, gaba kawai yake tafiya. Gaba gaba ne kawai hankalinsa a kwance a daidai wannan lokaci. Amma za mu zuba ido kan Oscar Bobb wanda fa a daidai wannan lokaci sai dai mai fatan lafiya wannan dan wasa ya dawo ci gaba da murzale da a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Bayanai sun tabbatar da cewa bayan wannan rauni da Oscar Bobb ya samu, City ba ta nazarin ƙara cefano wani ɗan wasan gaba a daidai wannan gabar, saboda tana ganin cewar Phil Foden zai iya buga wannan gurbi, Bernardo Silva zai iya bugawa, da kuma Savinho da suka cefano daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, duka nagartansu ya kai a ce sun iya buga wannan gurbi ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. So ka ji bayani kan waɗannan jerin 'yan wasa wanda ake tunanin tabbas za su iya cike wannan gurbi. Dawa maganar hanzari ai. Ni wanda nake tunanin City za ta mai gurbin sa ma shine Alvarez, wanda har yanzu ban ga wani bayani da yake nuna cewa ma ƙwarai da gaske ƙungiyar za ta yi wani yunkuri na yin wannan cefane a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ba. Amma mako biyu ya rage, komai na iya faruwa, ko minti ɗaya rage komai na iya faruwa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Har yanzu dai a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City, wanda bayanai sun tabbatar da cewa Ruben Dias, wanda ya kasance dan wasan ƙungiyar ta Manchester City na baya, City tana nazarin sabunta masa kontragi tare da ƙara masa kuɗaɗe masu kauri saboda ya sha romo ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar, ya ci gaba da kafe kai da fata yana aiki tukuru wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Bayanan sun nuna cewa City za ta bashi tabbacin cewa nan da 'yan shekaru masu zuwa zai zama kaftin ɗin ƙungiyar, shine Vincent Kompany su kenan. To bari mu zuba ido kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City magashin yaya ne zancen zai kasance, yaya abin zai kasance dangane da ƙungiyar a wato daidai wannan lokaci da kuma ɗan wasan da take nazarin zai zama kaftin ɗinta, wato Ruben Dias na ƙungiyar ta Manchester City. Kai mu dangana birnin Barcelona, wanda na san ba bai fiye da tabbas ya zuba kunnen sa yana sauraro. A wani daga ƙasar Cote d'Ivoire shi ma yana sauraro. Tabbas bayanin kare Lamine Yamal kamar da na ga maka ƙwarai da gaske wannan bayani haka yake. Saboda tabbas Lamine Yamal mahaifinsa shi da kansa ya fidda bayani a hukumance, ya gode mutane, ya gode kowa da kowa da ya masa fatan murmurewa dangane da daba masa wuka da aka yi ƙwarai da gaske a wato daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Lamine Yamal yana sane da komai kuma shi bai ji asibiti ba dama, saboda yana sansanin atisaye a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, amma an kai mahaifin nasa atisaye. An bayyana wasu rahotanni da na karanta sun tabbatar da cewa wani ɗan takun saka ne aka samu da wasu, yana tafiya ne suka zubo ruwa daga sama, da wannan ruwa taɓa shi, shi kuma sai ransa ya lalace, sai nuna ɓacin rai. Shikenan ɗaya daga cikin sai sako. Kuma abin da zai baka dariya shine wanda ya daɓa masa wukan farigan Barcelona ne a jikinsa, kuma rigar Lamine Yamal ɗin, namban Lamine Yamal, sunan Lamine Yamal ne ma a bayansa, ya je daɓa masa wannan wukan. Ni ban san me mutane suke tunani ba lokaci da suka wani ke bature ne, ka san lamarin bature sai shi billahi lazi kawai je samu mahaifin kawai ya taɓa masa wuka, shikenan aka kai shi asibiti da taimakon Allah yanzu gashi ya murmure har yana godiya magoya ba. An bayyana cewar tuni aka kama ɗaya daga cikin mutanen da suka yi wannan aika-aika wa mahaifin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kai ba ajiye Yamal tare da babansa a gefe guda yanzu. Mu tafi tawagar ƙungiyar, akwai damuwa fa, radin Allah akwai damuwa. Dan an bayyana cewar har yanzu ba a yi wa Dani Olmo rajista ba. Na gaya maka magoya bayan Barcelona a kwanakin baya bayan nan idan ina kallon bayanansu yadda ka san ni ma in fashe da kuka wa Joan Laporta, saboda kullun zagin sa suke kawai, zagi ne na yau daban na gobe daban. Ko da matakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take a duniyar ƙwallo bai kamata a ce wasu abubuwan suna faruwa a cikin ƙungiyar ba. Kowane irin mataki ne ƙungiyar take, kowane irin muni abubuwa suke a cikin sansanin ƙungiyar, magoya baya ba za su tsammanin ƙungiyar su ta taɓa ƙasa har haka ba. Shi sa suke nuna wannan korafi, suna ta korafin an musu alƙawarin cifanoni ko an gagara, an musu alƙawarin shiga matakin ɗaya shiga ɗaya fita, har yanzu yarjejeniya bata kammala kulluwa ba, ba a samu dukkan waɗannan abubuwa da waɗannan magoya baya suke tunanin cewa da zuwa yanzu ya kamata a ce duka an same su a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Dani Olmo ba a masa rijista ba, ina gaya maka wasu rahotannin masu ciwo da yiwuwar zai iya rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia wasan farko a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Ba zai da ba sai a wasa na biyu da ƙungiyar za ta murza, nan ne za a iya masa rajista tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Wanda dai na kalli waɗannan bayanai ne nake to akwai lokaci, saboda ka san a gasar La Liga sai saura minti ko saura minti 5 ne kafin a buga wasa za ka yi wa ɗan wasa rajista. Za ka iya masa rajista kuma ya buga wasa cikin kwanciyar hankali, saboda an bayyana cewa sai a mintin ƙarshe ne ake ba da bayani wa alƙalan wasa na tawagar 'yan wasa da za su iya buga wasan da ƙungiya za ta buga a daidai wannan lokaci ne za a bayar. Amma bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona tana nazari dangane da maganar sallamar da 'yan wasa a cikin tawagarsa, wanda tabbas wannan zai tallafa wajen ganin cewa an shiga wannan mataki na ɗaya shiga a cikin ƙungiyar ɗaya fita, kuma a samu damar yin rajista wa 'yan wasa. Sunayen jerin 'yan wasa tabbas an bayyana su, an bayyana Mikael Faye na ƙungiyar ta Barcelona, An bayyana Victor Roque na ƙungiyar ta Barcelona shi ma wanda tabbas jerin ƙungiyoyin Everton ne tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon duka suna nazarin ɗaukan wannan ɗan wasa. Ga Clement Lenglet wanda bayanai sun tabbatar da cewa tuni ɗan wasan ya kulle yarjejeniyar wato kontragi tare da kuɗaɗe da ɗan albashi da ɗan wasan zai ɗauka a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, amma ba su iya kulle yarjejeniya tare da Barcelona kan farashin wannan ɗan wasa ba a cikin rahotanni. An yi maganar cefanar da 'yan wasa. Frenkie de Jong an bayyana cewa Hansi Flick ya gaya masa kai tsaye kada a kuskura a sayar da shi saboda yana buƙatar sa. Ya ce ɗan wasa ne mai muhimmanci ne shi wanda idan ya dawo zai buga masa wannan gurbi na lamba 6 a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Shine abin da yake buƙata a daidai wannan lokaci. Amma na zauna ne nazari akan abu, ina ga na taɓa yin bayani a wannan shafi dangane da wato Frenkie de Jong nan. Ga rauni ne yau daban na gobe daban, ga kuɗaɗe masu kauri na albashi, kullum kuma jinya yake ina gaya maka. Babu sauƙi, jinya ne tafiya kawai ake yana jinya, tafiya kawai ake yana jinya. Abin da ya ba a cewa komai kawai sai dai godiyar rabbi samawata, amma ya kamata Barcelona ta san da za ta yi da wannan ɗan wasa. Na gaya muku ku jangana wa Manchester United jangongon ku rabu da su kunki. Ku mika musu kawai ku rufa kanku asiri shine a daidai wannan lokaci. Amma za mu zuba ido kan lamarin mu gani, wanda Frenkie de Jong ma ba wani so yake burga wannan gurbi na lamba 6 ba, ko da yake in ce iyawansa bai kai a ce ya buga wannan gurbi ba, shi ya fi ƙwarewa ka saka shi a lamba 8 ɗin nan. Ya dinga ɗaukan ƙwallo na tafiya maka da ita, yana ba da ƙwallo ana karya wurare mallam, ana kai har-harin su da ƙwallo, shine ƙwarewan Frenkie de. Amma har gobe shi de Jong so yake buga gurbin da Sergio Busquets yake buga. To yanzu ga Hansi Flick zai ba shi ai. Ne murmure da shi Valverde ya masa tsiya, wallahi Valverde ba shi da mutunci. Nico Williams ya murza wasansa na farko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a wannan kakar. Sun buga wasa da Getafe an tashi 1-1 a wannan wasa. Amma Barcelona an bayyana cewa a wannan mataki ta yi imanin cewa babu wani ɗan wasa da ya kamata da cefano a wannan kasuwa sai Luis Diaz. Shi kaɗai ne zai iya cike mata wannan gurbi da ɗan wasa Nico Williams suke tunanin zai ciki idan ya zo ƙungiyar. Amma bayanan sun nuna cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba za ta amince da tayin ƙungiyar ta Barcelona na euro miliyan 55 zuwa 60 kan wannan ɗan wasa ba, saboda kuɗin ya kasa. Barcelona kuma ba ta da kuɗaɗe yanzu haka a cikin lissafi da ta na kasafin da ta ware da za ta ci fano ɗan wasan gaba da gefen nan ba. Saboda tana ganin tabbas ɗan wasa Luis Diaz ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba za ta ci fano da shi akan wannan kuɗi ba. Da shi yasa nake maka akwai damuwa a sansanin Barcelona. Maganar rajistan 'yan wasa, maganar cefano 'yan wasa, duka abin babu sauƙi. Kisa gobe da safe zaka ga Habib Tuƙi ya ce billahi lazi ba zai yi ba. Sai su tafi zanga-zanga a birnin Bas a kwantar ai haƙuri yawa ai a sanyi Siriya yawa sanyi Siriya. Mu zuba ido dai mu ga yadda kan yadda lamarin za su kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, wanda fa tabbas ƙungiyar ta Barcelona za ta yi aiki tukuru wajen ganin cewa ta inganta tawaga idan ka dubi lissafin yadda yake. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kafin mu je Madrid, tunda mun yi maganar Luis Diaz, bayanai sun tabbata ni abin da yake damuna har jibi za a ce maka Liverpool suna aiki a kasuwa, Liverpool suna aiki a kasuwa, za su yi cefa ne. To wai shin waye za a cefa ne? Aikin akan waye ne ake yi ne kan? Wani dan wasa ne wannan da har yanzu ba a kammala aikinsa ba? Wani dan wasa ne wannan wanda har yanzu ba a kammala komai an cefano shi ba? Shekara nawa za ana ta tattaunawa da cefano? Ba da Allah Nabi. Ku sai dan wasa idan za ku sai, an ba za ku iya ba kai ku ba da wuri. Shine abin da wasu a ce maka suna aiki tukuru sai in ba za su sai kowa ba, ko ba za su yi yunkuri na ganin sun cefa ba sai sun samu dan wasan da ya dace da abin da ƙungiyar Liverpool take buƙata kafin su saya. To, Arne Slot ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci wai suna aiki ne tukuru wajen ganin cewa sun ɗinke tazara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal da Manchester City a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kana maganar ɗinke tazara, baka ɗinke tazara a maganar kasuwa ba ma ko na minti guda. Duk da City ba ta ce fa ne ba, amma City dama damuwar su menene? Tsakani da Allah idan City menene takamaiman damuwar su a daidai wannan lokaci? To, kaga bayanin ayin da zai kasance a wannan mataki, amma dai Arne Slot ya ce suna aiki, ban sani ba ko da ke Salah da kan ganiyarsa. Darwin Nunez zai dai har yanzu ƙwallon da wasan da ya buga guda ɗaya ne tak. Amma bayanin da zan gaya maka shine ka san dama Darwin Nunez shi in ba ɓare-ɓare ba to dai sai dai in za a yi dambe ne a tsakanin magoya ba, dan za ka gan shi ya fi kowa shiga ma aiki tukuru a ɓangaren dambe, amma maganin zira ƙwallo a raga kan da sauƙi, a radin Allah da sauƙi. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin masu kofi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda tuni aka bayyana cewa euro miliyan 4.5 ya shiga asusun ƙungiyar ta Real Madrid. Bari nemi Buhari Lawan mu raba kuɗin nan da shi, inda an ci kuɗin sun shiga asusu zan neme shi da sanyin safiya.
Zan kira shi domin mu tattauna yadda za a yi waɗannan kuɗaɗe. Amma ba ni da asusun da zai ɗauki euro, zai nemo dan mu tattauna dan a ga yadda za a yi waɗannan kuɗaɗe mu raba tsakanin da su. Amma dai mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, Carlo Ancelotti, kamar da ka sani, ya jinjina wa tawagarsa. Shugaban ƙungiyar makaran kansa Florentino Perez ya jinjina wa tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, ya ce wannan shine irin abin da suke so a shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Irin wannan shirin shine abin da suke buƙata dama dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da zama da cewa ta mai da hankali domin ta murzali da ta kuma taka rawa tare da girgiza manya-manyan kofuna a wannan kasuwa ta bukonci kakan wasa mai kama kai. An daɗe ana kasuwar musanyar 'yan wasa ba. To bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a wannan mataki, a cewar mai horas da ita Carlo Ancelotti, sun kammala cefane a wannan kasuwa, sun kulle kasuwar musanyar 'yan wasa kirif, ba mai shiga ba mai fita. Ina ga wannan shine karo na biyu da Carlo Ancelotti ke wannan bayani a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma a wannan matakin bambancin da ya bayar a bayaninsa, inda ya bayyana cewa fa ƙwarai da gaske ba wani abu da ya rage illa iyaka ba zai tuntuɓi Real Madrid ya ce mata da ka masa wani ɗan wasa ba a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Masu ƙorafi kan Eder Militao sai a kwantar. Yawa shine kan abin da zan ga muku. Saboda me? Saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid mai horar da ita ya jaddada cewa babu maganar cefane ko na minti guda a wannan mataki. Amma fa a daidai wannan lokaci da waɗannan bayanai suke jaddada cewa babu wannan zance, sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa ɗan wasa Eder Militao ya ɗaga bikin da za a yi na cikarsa ƙarin shekara, na wato ƙarin shekara da ya samu a birnin wato ƙasar Brazil kai. Ya ɗaga wannan biki gabaki ɗaya saboda yana so ya dangana ƙasar Spaniya domin ya miƙa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bayani tare da tayin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ko in ce tayi da ya karɓa daga yankin ƙasar Saudi Arabia, saboda ba bayyana sunan ƙungiyar ba, amma akwai tayi da ya karɓa daga yankin ƙasar Saudi Arabia wanda aka bayyana cewa zai dangana wannan ƙasa ta Spaniya domin ya ba da wannan tayi a hukumance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A ranar ba za su sayar ba. Amma ga muku kenan, ko da wannan bayani akwai ƙanshin cewa wani abu yana iya faruwa, ina ganin dai kawai rahotanni ne. Eh, ko da ya kai wannan tayi, Madrid za su ce masa kaka ne ba maganar sayar da 'yan wasa, haƙuri za ka yi ka zauna, kuma ba yanda iya aradu ba inda za shi. Yanzu da suke ba su da 'yan wasan bayan nan ba su aradu, babu inda zai ci. To su ƙasar Saudi Arabia nan ma sun dasa Madrid a gaba, dan an bayyana cewa wai suna so su haɗa Vinicius Junior da Eder Militao su ɗauka a lokaci guda. Aradu marasa kunya ne su. Ku rasa suwa za ku zo nahiyar Turai ku ce za ku karya musu wuya ko ku yi wasa da hannunsu sai ku haba Madrid. Florentino Perez ya mutu ne, yana nan fa, yana nan. Kamar ta da maganar Saudi Arabia nan su gama hayaniyar su, babu inda kowa za shi. Militao yana nan, hasali ma sai dai idan Madrid din za ta cefa ne a wannan kasuwa ta yunkura domin ta kawo Alphonso Davies a birnin Madrid din. Ƙwarai da gaske har yanzu ka san Mbappe ya zura ƙwallo yanzu, wai da aka tashi a wannan wasan da ya samu mahaifinsa ya ce shi fa yana buƙatar ya zura ƙwallaye kuma ya lashe kofuna, wannan bai ishe shi ba, ya masa kaɗan, yana buƙatar ƙari, yana buƙatar ƙari, yana buƙatar ƙari. To saurin me kake? Ka kwantar da hankalinka, me kake ci na baka na zuba Mbappe? Akwai lokaci ba, lokaci sosai yana nan a wannan kaka mai kama, dan za ka buga wasanni a gasanni guda bakwai daban-daban daban. Kakan wasan kamar hasali ba za ta kare ba sai watan Yulin shekara ta 2025, kusan shekara guda za a ana ƙwallo, billahi lazi. Dan a tarihin ƙwallo ba a taɓa kaka mai tsayi kamar wanda za a shiga yanzu ba. Dan shi kansa Perez sai da ya bayyana cewa wannan kofi zai ba su ƙwarin gwiwa domin su tunkari kakan wasa mafi tsayi a tarihin ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Akwai rikici, amma haka za ku je ba ku sayan wasan baya ba yi da gane cewa akwai tashin hankali kenan. Nan an bayyana cewa shi Mbappe Antonio Pintus ne ya girka shi. Pintus ya riga gama girka shi, ya shirya shi, shi yasa irin wannan ƙoƙari da yi a wato wannan wasa da Madrid ta murza na neman lashe kofin gwani na gwanaye, kuma ta lashe shi ƙwarai da gaske. Ka san me, akwai tashin hankali a Madrid nan fa. Ni na ma ga mutum kaf wallahi akwai tashin Mbappe, Vinicius da Rodrigo da Jude Bellingham. In waɗannan 'yan wasa suka gama fahimtar haɗakansu, kowa ya suka kama a duniya za su kashe shi. Billahi da su ana maganar tare gida, tare gida. Ku ga wa abokan kara su tare gidansu su ba. In abokan hamayya suka tare gidansu to nan ne ba za su fito ba. In kuma suka fito aka ce wai za a yi fito na fito da waɗannan 'yan wasan da Madrid ɗin suke da shi, kai ma ka san me sakamakon ai. A ranar aka yi fito na fito, Vini yana kan ganiyarsa, Bellingham ya buga irin wannan ƙwallon da ya buga a mintuna 45 na biyu, Mbappe ma ya samu dama ya fara wulla kafan nan yadda ya saba, Rodrigo na karɓan ƙwallo irin wannan matakin da yake karɓa. Za su tilasta muku dinga kurakure da kanku ne fa, kamar yadda suka Atlanta. Atlanta su kaɗai suka tafka kurakure suka ba da ƙwallaye biyun da aka ci su tuka. Ƙwallon farko zarewa aka yi aka karɓo ta, Mendy ya ba Bellingham, Bellingham ya je sallami Vinicius ya saro ƙwallon Federico Valverde ci.
Wannan na biyu kuma Rodrigo ne karɓi ta, ya zo ya saro shi kenan, Bellingham ya da ƙwallon wa Kylian Mbappe sha. To waɗannan idan suka fahimci haɗakar su a yadda masu taka Madrid birki a duniyan ƙwallo sun shirya. Amma lokaci ka iya tabbatar da komai, kada ka ce na cika ka da hayaniyan banza. Mu zuba ido kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Barcelona fafutukarsa a gasar La Liga. Mu zuba ido gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United shin za ta samu gurbi na huɗu a teburin Premier ko a za ta koma matakin ta na takwas ne ta bukare? Za mu zuba ido kan jerin ƙungiyar za su yi fafutukar neman lashe kofi, musamman Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, har ma da Chelsea ƙwarai da gaske. Ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, ga abokiyarta na Liverpool, duka suna nan domin fafutukar neman lashe kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, ka yi subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya, saboda fa tabbas wannan kakan wasa mai kama ba za mu baka kunya ba ƙwarai da gaske.